Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda ake ci gaba da samar da ingantaccen ilimi ga yara matasa a nan Kaduna, a daidai lokacin da ake ganin baiwa matasa ilimin ka iya zama mafita ga matsalar da ke addabar ƙasar nan. Daga ƙarshen ƙarshe dai, shugabancin ƙungiyar sa kan nan na Kaduna Vigilant Service ta magantu dangane da zaren zargin da wasu daga cikin 'ya'yanta suka jima suna zarga mata dangane da batun albashinsu da ake biyansu. Za ku ji yadda aka buƙaci iyaye mata da su rungumi tazarar haihuwa hannu bibbiyu don samun ingantaccen lafiyar shayarwa ga 'ya'yansu. In mai sauraro ya ci gaba da bin mu sannu a hankali, zai ji yadda aka gudanar da zanga-zangar kiran korar 'yan Najeriya daga can ƙasar Ghana. Waɗannan duka da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da batun ilimi da ke zama a matsayin gishirin zaman duniya, inda za mu leƙa makarantar Nusra International School da ta gudanar da taron yayan ɗalibanta tare da gwangwaje waɗanda suka baza capacity da kyaututtuka a yayin taron. Wakilin Abubakar Garba Bala na da ƙarashin labarin.
Tun da farko dai, taron jawabai da bada kyaututtuka, Speech and Prize Giving Day, na makarantar ta Nusra International School da ke kan titin na Bypass dab da gadar kogin Kaduna, ɗaliban makarantar sun fara ne da baje hazaƙar su ta hanyar shirya muhawara a cikin harshen na Larabci kan wanda ya fi muhimmanci tsakanin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza a gurin iyayensu.
اسمي خديجة أبو بكر وأنا في الصف الرابع. أقف هنا بإثبات لدعم الموضوع بأن الفتيات أفضل من الصبيان. أولا، النساء يصنعن أجيال القادمة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات بدون إهانة. ولكن هل سمع أحدا الجنة تحت أقدام الآباء؟ بالضبط، الفتيات يكبرن ليصبن أمهات، والأمهات حينما يشكلون العالم. لو كان الأولاد أفضل لذكرهم الحديث أيضا.
أيها الآباء المحترم، وخاصة من الذين يعتقدون أن الفتيات هن ملوك العالم، عذرا أعني ملكات. أقف هنا لأعارض الموعود أن الصبيان أفضل من الفتيات. أولا، أولادهم القضيات والهامات في مجتمع. قال الله في القرآن: الرجال قوامون على النساء. لو كانت الفتيات أفضل لكانت الهامات والمهيلات، لكن بصراحة عندما يدخل صرصور إلى البيت.
Ko da yake ɗaliban makarantar ta Nusra International School ba nan suka tsaya ba, sun nuna ƙwarewarsu a harshen Turanci ta hanyar shirya wata muhawarar kan wanda ya fi muhimmanci, koyar da yara da harshen uwa ko da harshen na Turanci a makarantu.
Rufaida Yahaya, a basic three people of this reputable school. I stand before you support the motion which says learners in Nigeria should be taught in their mother tongue. First of all, what do you understand by a mother tongue? A mother tongue is the first language a person has been exposed to from birth. In other words, it is the first language that you learn as a baby. Ladies and gentlemen, you will all agree with me that education in the mother tongue helps children develop a strong foundation in their native language.
My name is Ayman Khalil. I stand here this day to oppose the motion which says learners in Nigeria should be taught in their mother tongue. It is ridiculous to suggest that learners in Nigeria should be taught in their mother tongue when there are over 500 indigenous languages in Nigeria and none of which are spoken by even half of the population. My dear Or not. English is the language of science, aviation, diplomacy, tourism.
Su ma dai 'yan dagwai-dagwai iyalan baba, ƙananan ɗalibai na sashen nursery na makarantar ta Nusra International School, sun baje tasa hazaƙar kan dabarun haɗa kalmomi.
NIS, Nusra International School. Isn't knowing our spelling. What is ant? Ants are tiny insects. Do you like ants? No, I don't like ants, but I can spell it. Spell it. A-N-T, ant. Do you like butter? Yes, yummy. Can you spell it? Yes, I can spell it. Spell it. U-T-T-E-R, butter. Meow, meow, meow. What sound is that? That is the sound of a cat. Can you spell it? Yes, I can tell it. Spell it. C-A-T, cat.
Ganin irin hazaƙar da ɗaliban suka nuna a gaban iyaye da 'yan uwa da abokan arziki ne hakan ya sa makarantar ta Nusra International School ta fito da ɗimbin kyaututtuka, inda aka yi ta ba da su ɗaya bayan ɗaya ga ɗaliban da suka yi fice cikin farin ciki tare da iyaye da 'yan uwa da abokan arziki.
Murdas Haruna, yaro mai hazaƙa, Abdullahi Oniza, Naufal Sani.
Ganin irin yadda ta wakana na yadda ɗaliban suka baje hazaƙa da irin kyaututtukan da makarantar ta Nusra International School ta bayar ga ɗaliban, wasu daga cikin iyaye da ma ɗaliban makarantar suka bayyana farin cikinsu da ma godiya ga hukumar makarantar.
Sunana Yusuf Muhammad, kuma uba ne a cikin yaran da suke karatu a nan. Gaskiya makarantar, alhamdulillah, suna bakin ƙoƙarin su wurin baiwa yara tarbiyya da ilimi. Muna godiya akan hakan ƙwarai da gaske. Rayuwar da muke ciki, babu wani abin da iyaye za su baiwa 'ya'yansu abin da ya kai kamar ilimi. Because ko ka mutu ka bar musu kuɗi, kuɗin nan za su iya ƙarewa, amma ilimi baya ƙarewa. Yaron ka zai zama ɗa nagari, sannan zai taimaki al'umma.
Hawa Aliyu Bukar, Nusra International School, Price. Na gode, Allah ya saka, Allah ya biya. Na ji daɗi sosai.
Halima Aliyu, Nusra International School, Basic 5, na ji daɗi.
Khadija Aliyu, Nusra International School, JSS 3 as a graduating student. An bani gift, kuma ina godiya ga shugaban makaranta da kuma jagoran wannan makarantar, wato Mrs. Isa. Ina kira da sauran ɗalibai su dage su karatu sosai, domin karatu an san dai yana da wahala, amma yana da matuƙar mahimmanci ga 'ya mace.
A ƙarshe ɗaliban sun gabatar da waƙoƙi na godiya ga hukumar makaranta da ma malamansu da ma iyaye da 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci taron bikin jawabai da bayar da kyaututtuka na makarantar ta Nusra International School da ke kan titin na Bypass.
NIS, we say thank you. Our dear teachers, we say thank you. Our dear parents, we say thank you. Our families and friends, we say thank you.
To a gai da Baba Habu. Ilimi dai shine abin da ake kallo a matsayin abin da ka iya fitar da ƙasar nan daga halin ƙaƙanikayin da ta tsinci kanta a ciki, wanda tuni aka fara ganin makarantu mabambanta na ci gaba da baiwa matasan ingantaccen ilimi, kamar yadda ita ma makarantar Markazul Kausar da ke yankin Kinkinau a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ta gudanar da yayan ɗalibanta karo na tara, da ta yaye ɗalibai maza 10 da mata 18, jimilla 28 kenan. A yayin taron yayen ne kuma muka zanta da wasu cikin jagororin makarantar, ga kuma abin da suke cewa.
Sunana Muhammad Nasir Musa, kuma ni ne mudir na wannan makaranta mai suna Alkausar. Ni nake kulawa da ɓangare na Islamiyya. Lalle cikin wannan lokaci da muka ɗauka cikin wannan makaranta, hakika mun samu nasarori. Nasarorin kuwa su ne, hakika mun karantar da yaran Alƙur'ani mai girma, sannan mun tashi kuma da lura tarbiyyar yara. Sannan abu na gaba kuma shine mun tashi tsaye kuma ta tabbatar da kowane yaro ya samu abin da ya kawo shi wannan makaranta, shine karatu ta kowane fanni, littattafai da Alƙur'ani mai girma.
Mustapha Dahiru Isa, darakto na ɓangaren karatun addini na makarantar Alkausar. Masu kuɗin mu su taimaki addinin Allah, musamman islamiyoyi. Dan Allah in zakka ta fito, tunda cikin mutanen da za a ba zakka gida takwas da Allah ya faɗa, daga cikin zakka ana ba fi sabilillah. Wata islamiyya ba ta iya biyan kanta salari. Dan akwai malamin da na sani 30,000, 20,000, 10,000, 5,000, haka salarin yake. To kaga akwai buƙatar taimakawa al'umma musulmi gaba ɗaya da ita kanta gwamnati. Ya za a yi gwamnati ta ware kuɗi da zimmar za ta karantar da ɓangaren boko ta manta da ɓangaren islamiyyu? Balma mu muna ganin ɓangaren addinin sun fi yaya ɗalibai wanda za su zama 'yan ƙasa na gari.
Dr. Habibu Abdulkadir Sara, babban malami daga kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke nan Kaduna, wato Kaduna Polytechnic, shine babban baƙo a wajen wannan taro, ya kuma yaba da irin gudunmawar da jigo wajen samar da wannan makaranta ke bayarwa don ciyar da al'umma gaba.
Kamar yadda aka yi na bara, to kusan zan ce na bana ma ya fi armashi, ba don komai ba saboda ɗaliban da suka fita da yawa, kuma karatuttukan da suka yi ba wai ruwaya ɗaya suka yi ba ta Hafs, a'a, har da sauran riwayoyi. Kuma in ka duba za ka ga cewa ƙananan yara ne matasa yawancinsu, wadda kuma haka ake so. Sun sauke Ƙur'ani, alhamdulillah. Kuma wannan makaranta muna fatan Allah ya sa ta ci gaba da ɗaukaka haka, don wannan ba ƙaramar ɗaukaka take samu ba. Tana samun ɗaukaka, kuma wannan ya danganta ne ga yadda aka samu jajirtattun ƙwararrun malamai wadda suka goge. Kuma abin alfahari ne a ce waɗannan yara sun samu shahadarsu ne daga waɗannan malamai. A taƙaice ma akwai ɗaya wadda shahadarsa bayan ya goge daga nan, daga Egypt, wato Misir, ya samu shahadarsa, kuma ya zo yana bayyana ko kuma yana gudanar da wannan harka ta karatu. So kaga cewa abin alfahari ne.
Su ma wasu cikin iyayen yaran da suka samu damar sauke Alkur'ani mai girma da ma ilimin littattafai mabambanta na addini sun bayyana farin cikinsu.
Sunana Amir Suleiman Abdullahi. Yara na biyu suna cikin wayannan masu saukan. Abin da mamaki, saboda ka samu ma muna ɗaukan wasu nauyin, amma na Alkausar ƙarshe ne. Kaga ba a nan angon yake zama ba, amma duk dukiyarsa na taimakawa a nan angon take. Godiya muke, kuma muna fatan Allah ya kawo hanyar da zai ƙara ƙarfafa mai internally and internationally.
Suna Fatima Abdulaziz sunana. Ni ce maman Abdulaziz. Shi Abdulaziz ɗin nan ɗa ne wurin yayana da ya rasu. Shi wannan malami ya ɗauko shi. Alhamdulillah, kuma gashi yau har yayi saukan Qur'ani, mun yi murna. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya mishi albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Bayan iyayen ne kuma muka ji ta bakin ɗaliban da a ranar Lahadin nan aka gudanar da bikin saukan karatun Alkur'ani mai girman da suka yi, inda suka bayyana wannan rana a matsayin ranar da suka jima suna jira.
Sunana Maryam Mustapha Sambo, Markazul Kausar. Gaskiya ban taɓa farin ciki kamar na yau da nake ji ba. Gaskiya na yau na daban ne, tunda nake kullum a rayuwana ina jira na ga wannan ranar. Ina ma iyayena godiya da malamaina.
Sunana Fatima Muhammad Talhat. Na yi farin ciki sosai. Iyayena sun bani gudunmawa sosai akan wannan saukan da na yi. Malamai sai dai na ce musu na gode.
Sunana Abdullahi Muhammad Magaji. Gaskiya yau ina cikin farin ciki. A gaskiya ina cikin farin ciki, ba zan ɓoye ba. Kuma sa'an nan iyayena ma sun sani a cikin farin ciki. Fata na ga iyayena shine insha Allahu za su girbi abin da suka yi.
Sunana Mahmud Suleiman, ina makarantar nan Alkausar mai daraja da Allah ya yi na sauke tun daga nursery har zuwa aji 6. Alhamdulillah, yau ya yi na sauke. Gaskiya ina jin farin, na ji daɗi gaskiya. Iyayena ba zan iya biyan su ba, sai dai kawai Allah ne ya iya biyan su. Malamai su suka bani ilimin nan na addini da yanzu zai amfane ni. Gaskiya su ma na gode musu sosai.
Dr. Muhammad Tanko Dalhatu shine shugaban gudanarwa na gidauniyar Alkausar Center for Development, wata dai gidauniyar da wannan makarantar Islamiyya ke ciki, da ke yankin Kinkinau a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu. Ya kuma buƙaci duk wani mai hali da ya ba da tashi gudunmawar don ganin an taimaki al'umma ta kowace fuska.
Mun yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wanda aka yi wannan sauka. Yara sun yi karatu da ƙira'o'i kusan guda 10 waɗanda suke mashahurai. A duk da yake muna karantar da yara a wannan makaranta, ƙira'a ne na Hafs, amma kuma mun sa suna samun ilimi da ƙwarewa a sauran ƙira'o'i 10 waɗanda suke sanannu. To alhamdulillah, wannan dai cibiya wanda ta ƙunshi makarantu daban-daban, akwai ita kanta makarantar Islamiyya, akwai makaranta ta boko, sannan kuma akwai makaranta ta kiwon lafiya, sannan kuma akwai shi kanshi asibiti a ƙarƙashin waɗannan cibiyoyin muhimmai guda biyu. Ƙungiya ne wanda yake ba na neman riba ba, tana buƙatar gudunmawa daga al'ummomi da gwamnatoci domin ta ci gaba da gudanar da al'amuranta na yau da kullum, ko ta hanyar sadaka Ko ta hanyar zakka ko kuma ta hanyar mutum ya zo ya ba da wani irin gudunmawa wanda mutum zai aje wani abu wanda zai ce gashi a taimaka wa marayu. Duk abin da kake yi, tunda gurin da ya riga ya bunƙasa, ya fi ƙarfin mutum ɗaya. So ana buƙatar shigon al'ummomi da ƙungiyoyi da gwamnati domin su zo su ci gaba da tallafa ma wannan cibiya ta Alkausar.
A lokuta da dama dai makarantun Islamiyu kan koka kan yadda masu da shi da ma ita kanta gwamnati kan yi nuƙusani wajen ganin ta tallafa don ciyar da al'umma gaba, da ma yadda ake samun wasu iyaye na nuna fifiko akan abin da ya shafi duniya kawai a madadin ilimin da zai taimake su da 'ya'yansu a nan duniya da ma kuma gobe ƙiyama. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a, da ke yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 92.9 a zangon FM.
Batun Allah mu shi muka biya.
Ga wata muhimmiyar sanarwa ga masu zirga-zirgar motoci da keke napep da babura da ko masu tafiya a ƙasa da ke bin titin Sani Suleiman wanda aka fi sani da Gombe Road, daura da Makarfi Plaza da ke cikin garin Kaduna. Za a rufe wannan hanya daga 12 daren ranar Litinin ɗin nan 28 ga wannan wata na Yuli zuwa 12 daren ranar Laraba 30 ga watan Yunin da muke ciki. Wannan sanarwa har wa yau ta shafi masu tuyar waina da ƙosai da fankasu da kanikawa da makanizers da masu ajiye motoci akan wannan titi. Ga masu ajiye motoci a Makarfi Plaza da kasuwar 'yan trader da ke dab da plaza za su iya shiga da fita ta hanyar sama ko layin Shaba da suke haɗe da babban titin Ahmadu Bello Way, domin za a rufe hanyar ba shiga ba fita har tsawon wannan lokaci. Kamfanin ɗan ƙasa Palm Track Nigeria Limited na kira ga waɗanda wannan mataki ya shafa su yi haƙuri su baiwa ma'aikatan kamfanin na Palm Track da jami'an tsaro cikakken haɗin kai da goyon baya domin cimma nasarar wannan aiki na wannan hanya. Sanarwa daga Injiniya Abubakar Sadiq, shugaban kamfanin Palm Track, a madadin ma'aikatan kamfanin.
Barkanmu da dawowa. Shirin zai ɗora ne da batun tazarar haihuwa da ake ganin cewa wasu daga cikin al'umma na wa batun bahagon fahimta, da wata ƙungiya ta ga yiwuwar yin amfani da malaman addini wajen ganin an wayar da kan al'umma. Mu bi Abba Mika'il Dandami don jin cikakken wannan labari.
Taron ƙara wa juna sanin da ƙungiyar DKT International ta shirya wa malamai da limamai a nan jihar Kaduna mai taken sauya rayuwa da ƙarfafa al'umma ta hanyar ba da tazarar haihuwa ga ma'aurata ya samar da kafar tattaunawa a tsakanin malamai akan mahangar addini akan ba da tazarar haihuwa da kuma mahimmancinsa a tsakanin al'umma. Da yake jawabi, Dr. Yusuf Yakubu Argasiyu, ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da makala a wajen wannan taro, ya bayyana buƙatar da ke akwai ga iyalai su fahimci abin da ake nufi da ba da tazarar haihuwa.
Addinin Musulunci addini ne wanda ya yi magana kan komai, duk abin da kake nema in ka zo Musulunci zai baka amsansa. Shi sanya da suka zo maganan tazaran haihuwa, sun zo sun sanya mu tattauna ne akan Musulunci da tazaran haihuwa. Kuma mun gaya mutane cewa a Musulunci akwai tazaran haihuwa, kuma akwai inda Musulunci ya tsara ta. Saboda haka mu ilmantar da malamai akan abin da suka sani domin su koma su san da jama'a abin mamun su kenan, mabiyarsu, akan tazaran haihuwa, cewa ba haramun ba ne ma daman ƙa'idojin da muka faɗa an bi su.
A nashi jawabin, shugaban hukumar kula da addinai ta jihar Kaduna, Barista Tahir Umar Tahir, ya yaba da shirya wannan taro, inda ya ce hukumar za ta ci gaba da aiki tukuru wajen ganin an tsabtace duk wani tsari da aka shigo da shi ga al'umma domin tabbatar da bai saba wa addini ba. A cewarsa, dalilin da yasa ake ta tattake waje akan maganar tsarin ba da tazarar haihuwa shine sakaci da koyarwar addini, wanda duk ya yi bayanin yadda tsarin yake.
Kasancewar Alkur'ani mai girma saƙo ne da ya ƙunshi komi da komi, kuma yadda Allah ta'ala ya ce ma faratna fil kitabi min shay'in, kuma ba za mu kushe ba, a koda yaushe muna tantance menene kuma dai still ya saba mu shi addinin da kuma tarbiyya. Muna yi ma ita wannan ƙungiya godiya ta musamman, ma muna tabbatar muku da cewa a matsayinmu na hukuma mai kula da harkokin addinai, a koda yaushe aka kira mu irin wannan za mu zo, kuma ake ko an ka nemi wata gudunmuwanmu za mu ci gaba da badawa domin ci gaba da samun nasara a duka abubuwan da muka sanya a gaba.
A nashi jawabin, Hassan Usman Danjuma, wanda shine jagoran shirya taron, ya bayyana dalilan da yasa suka zaɓi malamai da limamai domin aiwatar da wannan taro. Danjuma ya nuna jin daɗinsa akan yadda malamai da limamai suka amsa kiran halartar taron.
Jama'a sun yadda da malamai fiye da kowane mutum a cikin society ɗinmu. So in sun ji tafsiri, in sun ji wa'azi, sun ji kutuba daga cikin masallaci, za su fi yadda, kuma za sun san cewa shugabannin addini ba za su sa su su yi abin da ba kyau ba. Space na iyali is very very important. Ka gani ko in ka ba da tazara tsakanin yara is very important. Ya kamata a duba kiwon lafiyan mace. In kana da rai ne fa sannan za a yi magana su cututtuka kamar malaria da sauransu.
A nata jawabin, guda cikin jami'an ƙungiyar ta DKT International, Husaina Dada, ta bayyana mahimmancin da tazarar haihuwa ke da shi ga rayuwar 'ya mace.
Fatanmu shine wanga saƙon na tazarar haihuwa zai kai ga al'umma su san mahimmancin shi, su san yadda yake taimaka ma iyalai gaba ɗaya, inda kuma zai taimaka ma al'umma gaba ɗaya. In mata suka samu lokaci bayan haihuwa suka huta, wannan lokacin tazarar nan jikin mace na samun hutu, wayannan duk abin da take buƙata da za ta shayar da yaro yana cikin jikinta, za ta sami lokacin da za ta kula da wannan jariri. Bayan haka nan in akwai sauran yara gida, za ta samu lokaci ta kula da wannan yara. In ma aiki take ko sana'a, za ta samu lokaci ta yi wannan sana'a. Amma idan mace na shayarwa sannan ga wani sabon ciki, to kun ga duk ainihin haka bai zai samu ba.
Taron dai ya samu halartar malamai da limamai da sauran masu ruwa da tsaki.
To da yake muna batun lafiya ne, mu ɗaliba mai sanin makamar aiki, Suhailat Jibril, don jin tsarabar da take tafa mana da shi, musamman dangane da sinadaran da ake amfani da su a wajen girki, ga kuma rahoton nata.
Da yawa daga cikin ba za su iya dafa abinci ba ba tare da sinadarin ɗanɗano ba. Kamar abinci ba zai yi ɗanɗano ba sai an jefa sinadarin ɗanɗano ko guda ɗaya ko guda biyu. Amma tambaya ita ce, shin kun san abin da muke ci kuwa? Sinadarin ɗanɗano ba kayan gida ba ne, abu ne da masana suke sarrafawa da sinadarai masu yawa, ciki har da gishiri da wani abu da ake kira MSG. Wannan sinadari ne da ke iya sa abinci ya yi ɗanɗano sosai, amma yana da illoli sosai ga lafiyarmu. Hakan ya sa muka garzaya muka ji ta bakin wani likita, inda ya yi mana jawabi akan yadda za a kula game da shan sinadaran ɗanɗano.
Suna Dr. Usman Sadiq Yalwa. Sai dai yana da amfani kuma bai da amfani ta wani ɓangaren. Kuma sabon appetizer ne, dan gyara ɗanɗanon abinci mutum ya ji daɗin cin abinci. Yau sa'an nan kamar shi gishiri ɗin, kamar yadda shi ma magin akwai gishiri a cikinsa ko ana zuwa nasa a matsayin gishiri, to yana da amfani a jikin mutum saboda akwai iodine a jikinsa, kuma yana da amfani a jikin ɗan adam ta ɓangarori. To amma dai ba a son sa da yawa ne, kaɗan ake son sa a jikin mutum. Yanzu kuma an waye gari mutane sukan yawaita amfani da magi, magin ma kala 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 ga shi nan, wanda har an waye gari an samu wasu wanda suke suna da illoli gaskiya, saboda content ɗin da ake sawa a ciki sinadarai ne wanda suke akwai preservatives a ciki. Preservative shine abu wanda zai hana wani abu lalacewa misali. To shi kuma wani abu da zai hana wani abu lalacewa, to kuma dole yana da illa a jiki kuma, musamman a ce a saka shi a cikin ciki. To don kuma yawanci magin da muke da shi yanzu ɗanɗanon gishiri ya yawa a cikinsu, maimakon a ce ɗanɗanon kamar spices ko abu haka yawa, to ɗanɗanon zaƙin gishiri. Shi kuma ga ɗanɗanon gishiri ko a cikin magi ko a matsayin sa na gishiri zalla, illarsa shi ne yana kumburar da jijiyoyi, tunda shi akwai potassium a cikinsa, ko wace zai iya sa hawan jini wata cikin kumbura jijiyoyin jinin mutum da suka kumbura za su matse, in suka matse to za su takure tafiyan jinin mutum, saboda haka sai a samu hawan jini. Daga hawan jini zai iya samun mutum zai iya samun ciwon zuciya ma in yana yawan.
Sannan kuma mun ji ta bakin wani magidanci, inda shi ma ya kawo mana illolin da sinadarin ɗanɗano ke haifarwa.
Na Allah da Jesse daga Tudun Wada. Zahiri magi kowane kala ma yana da advantage, yana da disadvantage. Amma abin da ake cewa, abin da ake so, ba a so mutum yana yawaita cin ɗanyen magi, saboda yawaita cin ɗanyen magi ko ka ƙara barbaɗawa, to wannan gaskiya yana rage namiji, ko in ce yana rage musamman irin mutane wanda suke da cututtuka daban-daban, misali kamar hawan jini ko ciwon siga haka. To gaskiya ba a so mutum yana yawaita cin ɗanyen magi, saboda ɗanyen magi yana da haifar da wasu matsaloli a jikin ɗan adam.
Mun kuma ji ta bakin tsohuwa Mama Aisha, inda ita ma ta yi mana bayananta.
To mu dai magana ce ta mage, dama 'ya'yan nan yanzu muka santa. Halwa muka sani da ita muke sawa da ɗan citta mu daka mu sa a cikin miya 'ya'yan. Amma yanzu da wannan ɗanɗano ya zo, alhamdulillahi muna ci. Su ma masu yin da suka yi ƙoƙarin su ne suke daidaitarwa muke ɗanɗanawa. Allah ya taimaka.
Irin su albasa, tafarnuwa, yaji, citta duk suna da ɗanɗano kuma suna da ƙarin lafiya. Dukanmu muna son ɗanɗano mai daɗi, amma lafiyar mu ce ke gaba.
Ku Kuma da rahoton kine shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku, ɗalibai masu sanin makamar aiki sun ba da tasu gudunmawa. Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.